Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da shan ruwa, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa. Shirin da za mu soma da fadar shugaban kasa domin sanar da ku cewa shugaban jamhuriya, shugaban kasa Muhammad Bazoum ya jagoranci taron majalisar koli mai kula da harkokin tsaro, Conseil National de Sécurité a Faransance. Kamar da aka saba, taron ba idin shugaban kasa ya hada ministan Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou da ministan da ke kula da harkokin tsaron ƙasa da ministan da ke kula da harkokin cikin gida, ministan kuɗi da ministan da ke kula da harkokin waje, ministan da ke kula da harkokin shari'a, haka zalika da kwamandojin jami'an tsaro. Kamar da aka saba, a wannan karon ma sun yi nazari akan muhimman matakan da suka wajaba a ƙara ɗauka don inganta maganar tsaro a cikin ƙasar Nijar. A share ɗaya kuma, shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya yi waɗansu gananaki guda uku a ranar ta yau a fadarsa. Ta haka ne da farko ya gana da jakadan ƙasar Italiya da ke aiki a nan Nijar, wanda musamman ya tabbatar ma manema labarai cewa ya tattauna da shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ne akan hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu, wato tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Italiya. Daga bisani shugaba Muhammad Bazoum ya gana da wakiliyar Bankin Duniya da ke aiki a nan Nijar, wadda ita ma ta tabbatar da cewa ta je tattaunawa da shugaban ƙasar ne akan hulɗar da ke akwai tsakanin Nijar da kuma Bankin Duniyar, musamman ire-iren kuɗaɗen da Bankin Duniyar ke sakawa domin taimakawa ga gudanar da ayyukan haɓaka tattalin arziki da kyautata jin daɗin rayuwar jama'a a cikin ƙasar ta Nijar. Bankin Duniya dai na saka kuɗaɗe a fannoni masu ɗimbin yawa a cikin ƙasar nan, ɗauko daga fannin noma har zuwa aikin ginin dam ɗin na Kandaji, wanda ba shakka an dogara kacankam a kansa domin samar da waɗansu hanyoyin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta Nijar. Haka zalika akwai zancen bunƙasa ilimin ɗiya mata da dai waɗansu fannonin masu ɗimbin yawa waɗanda Bankin Duniya ke taimakawa da kuɗaɗen gudanar da su a cikin ƙasar nan. A ƙarshe, shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya gana da minista daraktan fada shugaban ƙasar Mali, Mamadu Tahar Towe, wanda ya shaida ma manema labarai cewa ya zo ma shugaba Muhammad Bazoum da saƙon gaisuwa da taya murna na takwaransa na ƙasar Mali biyo bayan zaɓen da aka yi wa Muhammad Bazoum ɗin a matsayin sabon shugaban ƙasar Nijar. Minista daraktan fadar ta ƙasar Mali ya ce haka zalika sun tattauna akan hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Mali. Ƙasashen biyu dai makwabta waɗanda suke da daɗaɗɗiyar hulɗa suna tafiyar da aiki ne kafaɗa da kafaɗa akan abubuwa masu ɗimbin yawa, musamman maganar tsaro a 'yan shekarun baya-bayan nan, yaƙi da ta'addanci da ƙasashen biyu ke fama da shi ƙwarai da gaske. Daga nasu ɓangare, Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou shi ma a ranar ta yau ya yi waɗansu gananaki guda biyu a fadarsa. Ta haka ne da farko ya gana da jakadan ƙasar Mauritania da ke aiki a nan Nijar, wanda ya shaida ma manema labarai cewa ya zo ƙarshen wa'adin aikinsa na jakadanci a cikin ƙasar ta Nijar. Saboda haka dalili kenan ya je ya yi wa Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou godiya saboda irin haɗin kai da goyon bayan da gwamnatin ta Nijar ta bashi wajen gudanar da ayyukansa na jakadanci a cikin ƙasar ta Nijar. Jakadan na ƙasar Mauritania ya tabbatar da cewa har ila yau sun tattauna akan hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu da ma tafiyar siyasar duniya baki ɗayanta. Ganawa ta biyu, Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou ya gana ne da jakadan ƙasar Jamus da ke aiki a nan Nijar, Herman Nicolai, wanda shi ma ya shaida ma manema labarai cewa ya zo ne ya yi wa Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou barka, haka zaka ya isar da godiyarsa ganin yadda a ƙasar ta Nijar karo na farko aka samu zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ya miƙa mulki salum alum ga wani sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ba tare da samun wani cikas ko wata kwaramniya ba. Hakan ba ƙaramin alheri ba ne, ba ƙaramin abun alfahari ba ne, in ji jakadan na ƙasar Jamus ke aiki a nan Nijar, ganin cewa Nijar ta ba da misali da ya kamata sauran ƙasashen duniya ko ƙasashen Afirka su yi koyi da shi. Sannan kuma ya tabbatar da cewa sun tattauna akan hulɗa da ke akwai tsakanin Nijar da kuma ƙasar ta Jamus, wadda ba shakka tana tallafa ma Nijar a fannoni masu yawa, kamar a fannin tsaro da kuma zancen bunƙasa magana tattalin arzikin ƙasa da ayyukan noma, haka zalika da taimaka ma ƙananan hukumomi. Ministan kula da harkokin raya al'adu, yawon buɗe ido da ayyukan hannu, Muhammad Hamid, ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a yau ɗin nan a nan birnin Yamai, musamman ya kasance a wasu ma'aikatu da ke ƙarƙashin ikon ma'aikatarsa. Domin ƙarin bayani game da wuraren da ya ziyarta, ga abokin aikin mu Bezu Bubakar.
A mataki na farko na waɗannan ziyarce-ziyarce da Minista Muhammad Hamid, ministan da ke kula da raya al'adu da kuma arzikin yawon buɗe ido da na kayayyakin ƙere-ƙeren gargajiya, tare da tawagarsa Sun samu isa ne a gidan kallo na nan babban birnin Yamai mai suna Bubu Hamma, inda da isowarsu suka samu kyakkyawan tarbe daga ma'aikatan gidan kallon a daidai wannan wuri, inda aka aje taswirar gidan kallon da ke kumshe da tarihin gidan kallon da kuma ire-iren abubuwan da aka aje a ciki, waɗanda ke jan ɗimbin jama'a lokaci zuwa lokaci da ke zuwa ziyara domin morewa idanunsu. Ministan da tawagar tasa sun ziyarci gidan kallon lungu-lungu domin ganin irin arzikin da ke kumshe a cikin wannan gidan kallon, musamman ma kayayyakin kere-kere na gargajiya irin na alfahari da Nijar take fitarwa zuwa ƙasashen waje. Ministan ya samu cikakkun bayanai daga magabatan gidan kallon a game da tarihin wannan gidan kallo da kuma ire-iren abubuwan da ya kumsa. Sannan a ƙarshe suka samu gudanar da wani gajeren taron shawara a ɗakin shawara na gidan kallon, inda aka yi bayani a ƙarƙashin wani majigi da aka haska musu, wanda ke kumshe da ire-iren abubuwan da gidan kallon ke buƙata da kuma bayani akan ire-iren dabbobi namun daji waɗanda ke aje a cikin gidan kallon da kuma kayayyakin kere-kere na gargajiya. A nan ne aka yi wa minista bayani akan koke da kuma bukatu daban-daban na gidan kallon domin a samu a raya shi a kuma bunƙasa shi don biyan buƙatar kowa da kowa. Daga bisani a mataki na biyu, Minista Hamid Muhammad ya kasance a ma'aikatar nan da aka girka domin kula da raya arzikin yawon buɗe ido a Nijar. Ma'aikatar da aka ratayawa nauyin ƙirƙiro da fasahohi da kuma hanyoyi irin na zamani waɗanda za su taimakawa wajen bunƙasa arzikin yawon buɗe ido ta yadda zai taka rawar gani sosai a cikin kason da zai kawowa na bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. A mataki na uku, ministan da tawagarsa sun isa ne a makarantar nan da ake ci gaba da ginawa wacce za ta horar da matasa aikin hotel da kuma arzikin yawon buɗe ido. Ita dai wannan makarantar idan aka samu aka kammala ta, za ta ɗauki ɗalibai masu yawan gaske, sannan kuma za ta ba su ilimi ingantacce ta yadda za su samu su ƙware a cikin sha'anin kula da hotel-hotel, ɓangaren abinci da ɓangaren gidajen kwana da ɓangaren tarban baki da dai sauransu. Sannan kuma za ta horar da matasa dangance da irin yadda a buɗe wurare na tarihi daban-daban a duk faɗin ƙasar nan da kuma yadda za su kasancewa 'yan jagora ga dukkanin waɗanda suke buƙatar gudanar da yawon buɗe ido, ta yadda wannan arziki zai taka rawar gani sosai a cikin bunƙasar tattalin arzikin ƙasa. A ƙarshen waɗannan ziyarce-ziyarce ga baki ɗaya ne ministan ya buga raskwana na ire-iren abubuwan da idanunsa suka gane masa. Ministan ya bayyana farin cikinsa matuƙa ganin cewa waɗannan fannoni ga baki ɗaya da suka shafi raya al'adu da kuma arzikin yawon buɗe ido da arziki na ƙere-ƙeren kayayyakin gargajiya na Nijar. Ministan ya ce abubuwa ne guda uku waɗanda ke da muhimmanci sosai a cikin bunƙasar tattalin arzikin ƙasa. Kuma bisa ga irin ziyarar da ya yi, ministan ya ce idan aka sa hannu aka tallafa, to ba shakka waɗannan ɓangarori da uku za su taka rawar gani sosai da sosai a cikin raya tattalin arzikin ƙasar Nijar. Dangance da haka, ministan ya ce ya karɓi koken dukkanin ma'aikata na waɗannan ɓangarori da aka ziyarta guda uku. Ya ce zai isar da saƙon kokensu zuwa ga magabata domin a shafe musu hawaye, saboda ta wannan hanya ne kawai za su samu su gudanar da ayyukansu a cikin walwala. A ƙarshe ministan ya ce zai ci gaba da gudanar da ire-iren waɗannan ziyarce-ziyarcen a cikin ofisoshi daban-daban da ke ƙarƙashin jagorancinsa domin ganawa da ma'aikatan da tattaunawa da su da sanin irin abubuwan da ke ci musu tuwo a ƙwarya domin a shafe musu hawaye saboda su samu su gudanar da aikinsu na ƙasa da ci gaban ƙasa a cikin sauƙi da tsanaki.
Haka zalika shi ma ministan da ke kula da harkokin matasa da wasannin motsa jiki ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarcen a ranar yau ɗin nan, musamman ya kasance a babban filin wasan ƙwallon kafa Stade General Seyni Kountché a nan birnin Yamai. Mu sake tuntuɓar Bezu Bubakar domin ƙarin bayani dangane da wannan ziyara da ya kai a wurin.
Wannan ita ce ziyara ta farko ta sabon ministan wasannin motsa jiki cewa da Adamu Doro Seku a ofisoshi daban-daban da ke ƙarƙashin jagorancinsa. Filin wasan ƙwallon ƙafa mai suna General Seyni Kountché da ke nan babban birnin Yamai shine ya samu wannan daraja ta wannan ziyara a yau ɗin nan da safe. Filin wasan, kamar yadda kuka sani, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka da ake kira CAF ta dakatar da shi, inda ba za a yi wasa a cikinsa ba yau da tsawon 'yan lokaci. Nadama ta farko kenan ministan ya ci karo da ita a wannan safiya ta yau a wannan ziyara tashi ta farko. A tarihance dai kusan da cewa shi dai wannan filin wasa na ƙwallon ƙafa na Stade General Seyni Kountché an buɗe shi ne a shekara ta 1988. Amma yau da 'yan watanni kenan filin wasan yake fuskantar matsaloli da dama.
Tun gine sa dai na farko da aka yi masa kawo yanzu, shi wannan filin wasan ƙwallon ƙafa na Stade General Seyni Kountché bai samu wani ƙasaitaccen gyara ba da ya dace da shi. A taƙaice dai, a yau ɗin nan filin wasan bai cika ka'ida ko guda ɗaya ba da ake buƙata ga ire-iren filayen wasa na ƙwallon ƙafa na ƙasashen duniya. Ana buƙatar kyakkyawan filin wasa inda ake buga ƙwallo cikakke mai kyau, da kuma magewaya mai tsafta, da wuraren zama na mutum guda-guda ga 'yan kallo, da kuma buƙatar salangu irin na zamani da zauren 'yan jarida waɗanda ke kula da yaɗa labaru na wasannin motsa jiki. To sai dai kash, dukkanin waɗannan ƙa'idodi ba guda ɗaya tak wadda shi wannan filin wasan ƙwallon ƙafa na Stade General Seyni Kountché ya cika a halin yanzu. Duk da cewa an soma waɗansu 'yan gyare-gyare waɗanda ba su taka kara suka karya ba, saboda ba su cika ka'ida ko guda ɗaya ba wacce ƙungiyar nan da ke kula da al'amuran wasannin ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka da ake kira CAF ta gindaya. Abin nuhi a nan shine da tilas sai an zuba kuɗi da kuma kayan aiki domin yi wa shi wannan filin wasan ƙwallon ƙafa na Stade General Seyni Kountché ƙasaitaccen gyaran da ake buƙata da hikimomi irin na zamani, ta yadda zai karɓi sunansa na filin wasan ƙwallon ƙafa na zamani irin wanda ake buƙata a duniyar mu ta yau. A ƙarshen wannan ziyara, Minista Adamu Doro Seku ya yi kira na a bashi hannu, kira na neman ceto wannan filin wasan ƙwallon ƙafa na Stade General Seyni Kountché. Ya ce dukkanin matsalolin da aka gabatar masa, aka nuna masa a lokacin da ya je wannan ziyara, ga baki ɗayan waɗannan matsalolin sai da ya ishe su kamar yadda aka bayyana. Ya ce a wasu wuraren ma matsalolin sun yi kamari sosai. Shi yasa ya ce dole sai mun tashi tsaye sosai, mun kama hannu, an saka kuɗi da kayan aiki da kuma kyaukyawar niyya domin a ceto wannan filin wasan ƙwallon ƙafa ɗaya tilo da ke gare mu a nan Nijar mai girma. Shugaban ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Fenifoot, cewa da Colonel Major Jibril Lahima Hamidu, ya ce ya ji daɗi matuƙa game da wannan ziyara da minista ya zo, inda ya gani da idonsa irin halin da suke aiki a ciki, halin da shi wannan filin wasan ƙwallon ƙafa na Stade General Seyni Kountché yake ciki. Ya ce ba shakka su kam daga nasu ɓangare za su iya ƙoƙarin su domin su dafa wa ministan a cikin wannan yunkuri nasa na ceto wannan filin wasan ƙwallon ƙafa na Stade General Seyni Kountché, saboda biyan buƙata ne a game da sha'anin wasannin motsa jiki ga baki ɗaya a Nijar.
Gwamnan jihar Yamai Udu Ambuka da kuma babban magajin garin Yamai Muktar Mamudu sun jagoranci waɗansu bukukuwa guda uku na raɗa ma wasu muhimman wurare da ke nan cikin garin Yamai sunayen wasu tsofin gwarzaye da suka taka rawar gani da sunayensu suka yi fice wajen gudanar da ayyukansu a cikin ƙasar nan. Ɗaya daga cikin mazajen jiyan da aka karrama shine Mudur Zakara, wanda aka raɗa ma wani titi da ke unguwar Nouveau Marché sunansa. Na Zainabu Ahmadu na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Nan gaba za a kira babban titin nan na tsakiyar Nouveau Marché da sunan titin Mudur Zakara. Gwarzon da ya taka rawar a zo a gani a lokacin da ya riƙe mukamin minista, haka zalika ya kasance mutum ne mai ƙaunar jama'a, babu bambanci a tsakanin al'umma, ga taimako. Al'ummar unguwar Nouveau Marché sun yi kyakkyawan zamantakewa tare da shi. Wannan ƙin kuwa tun 1967 da ya fara zama a unguwar ta Nouveau Marché, ya kasance mai ƙaunar al'umma da nuna halin dattako. A lokacin ma da ya riƙe mukamin minista, bai ƙaura ba ya zuwa unguwar Bariki, ya zauna nan unguwar ta Nouveau Marché. Yan uwa da amannan arziki sun shaida cewa yana sada zumunci ta hanyar murna da rura ko kuma suna ko aure ko kuma yayin rashi. Marigayi Mudir Zakara bai yi ƙasa a gwiwa ba, tafe yake domin sada zumunta. Iyalan minista Mudir Zakara sun yi godiya ga gwamnatin jamhuriya ta bakwai. Daga nan tawagar ta ɗunguma ya zuwa Rond-Point Justice, inda nan gaba za a kira shi Rond-Point Saidu Sidibe, wanda ya rigaye mu gidan gaskiya a ranar 31 ga watan Agusta na shekarar 2018. Marigayin ya taka rawar a zo a gani a wajen aikin ci gaban ƙasa, musamman ma ya taimaka a wajen gine-ginen waɗansu ramfuwan na birnin Yamai. Yana ɗaya daga cikin mambobin da suka girka kuma suka kafa hukumar Niamey Nyala. A shaidar da jagoran hukumar ta Niamey Nyala Muktar Mamudu ya mishi, ya ce a kulliyomin yana kawo mishi shawarwari na cewa a tsaftace gari, sannan a ƙawata birnin Yamai da wasu abubuwa, wutar lantarki da dai sauransu.
Daga ƙarshe kuma tawagar ta jagoran hukumar Niamey Nyala sun isa a unguwar Bayan Ruwa, inda suka kaddamar da katafaren ramfon ƙin nan na Bayan Ruwa wanda nan gaba ya samu tarihi, wato sunan Sheikh Ali Umaru. An haifi Sheikh Ali Umaru a 1920 a unguwar Sakiya Bayan Ruwa. Ya rasu a ranar 4 ga watan Janairu shekarar 1995. Ya yi yawon makarantar allo a ƙasashen Burkina Faso, Nigeria, kamar su garin Sokoto da Zaria. Da ya dawo gida Niger a 1943 ya kafa makarantarsa ta ɗaukan darasin Alkur'ani mai girma. Bayan nan a shekarun 1947 ya je ƙarin ilimi dawan makaranta a garin Kyota, inda ya tsunduma a ɗariƙar Tijaniya daga malamin shi da ya karantar da shi, wato Sheikh Abubakar Hasim na Kyota. Daga ƙarshe jagoran hukumar Niamey Nyala Muktar Mamudu ya bayyana cewa wannan tsarin mun yi shi ne don ya zamanto mallakar namu ne, don haka ne muke ba da sunayen jaruman 'ya'yan ƙasa Nijar da suka taka rawar a zo a gani suka bar tarihi.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mana na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, a ci gaba shan ruwa lami lafiya.